Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na tiryan-tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo, wato Thunder Blowers Online Television. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da mukan kira masu ruwa da tsaki, masana da wayanda suke riƙe da madafun iko domin tattauna wasu muhimman batutuwa wayanda suke da alfanu da kuma tasiri ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. A ɗaya daga cikin batutuwan da tashar nan take da sha'awa na ganin an baiwa muhimmanci wajen ilmantar da al'umma da kuma wanda suke da riƙe da mukaman gwamnati da madafun iko shine al'amuran da suka jibanci sha'anin tattalin arziki, shugabanci da kuma tsare-tsare domin inganta tsarin aikin gwamnati da kuma tasirin da hakan yake ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. A kwana biyu da suka gabata mun kawo Alhaji Nasiru Kado Yahaya Kado a nan ɗakin, inda muka tattauna muka kuma yi shimfiɗa akan maudu'i wanda ya shafi sha'anin tattalin arziki da kuma tsare-tsare. Yau ma Allah ya ba mu ikon gayyato Alhaji Bacir S. Fulani Bungudu. Shi ma yana ɗaya daga cikin ƙwararri kuma masana waɗanda ke fafutuka a ƙungiyoyin sa-kai na jihar Zamfara, wanda yake ya taɓa jagorantar wata ƙungiya da muke kira ƙungiyar kula da bunƙasa sha'anin kasafin kuɗi, wato Zamfara State Budget Working Group. Kuma su suka yi ma wannan ƙungiyar foundation na ganin cewa an kawo tsari mai ma'ana da kuma inganta sha'anin kasafin kuɗi wanda yake yana da tasiri ga al'umma. Yau mun karɓi bakuncin shi kuma za mu ɗora a inda tattaunawar mu ta tsaya da Nasiru Yahaya Kado, musamman akan sha'anin tattalin arzikin jihar Zamfara da kuma inganci na tsare-tsare domin bunƙasa rayuwar al'umma. Alhaji Bacir, muna maka barka da shigowa wannan tasha.
Barka da malam.
Yau kusan shekara 23 da ƙirƙirar jihar Zamfara. Har wa yau dai rikita-rikita ta sha'anin tattalin arziki da tsare-tsare, abun an kasa yi mashi alƙibla. Wai ya ka hangi tsarin tattalin arzikin jihar Zamfara? Shin muna bisa hanya ko kuma akwai matsala?
To, bisa hakikanin gaskiya akwai matsala ga tafiyar da tsarin tattalin arziki na jihar Zamfara. Saboda duk lokacin da aka ce an kai shekara 20 ana tafiya, to har aka waiwaya kuma har ana tunanin cewa ma ba ma san inda ake ba, to ai matsala ta riga ta bayyana. Shi tattalin arziki ana auna shi ne ta hanyoyi daban-daban. Kamar da ka sani, ita gwamnati dama abin da aka gabanta dai babban aikinta shine samar da zaman lafiya da inganta tsaro. To kan nan ne, ta nan ne arziki zai bunƙasa kuma ya isa zuwa ga jama'a. To inda an ka fara kuma inda zaka auna cewa tattalin arziki ya ci gaba ko an ci nasara, sai ka duba ka gani ta ɓangaren ilimi. Sai mu ce yanzu a jihar Zamfara cikin shekara 20 muna da likitoci 'yan jiha guda 50 da jihar Zamfara ta yi training cikin shekara 20.
Kana ganin babu su?
Eh, guda 200 nake so in ce, guda 100. Eh, guda 200. Ka gane ko? 'Yan jihar Zamfara. Ka gane? Kamar injiniyoyi misali, muna da injiniyar su kai 100 ko 200 'yan jihar Zamfara waɗanda suna nan suna muna aiki don ci gaba da ci gaban rayuwarmu a jihar Zamfara. Kan nan a ayyuka na ci gaba, me muke da shi wanda muke tunƙahe da shi? Muna da wani kamfani yanzu na jiha wanda muke cewa gashi 'yan jiha ne suke aiki a kan shi, ko wani ɓangaren lafiya da ake wani research ana ganin cewa a wanga Jihar Zamfara ce tana alfahari da shi, ko wani internet center ce an kai wadda yara suna iya shiga su ƙarfafa tattalin arzikinsu, su shiga yanar gizo, su jawo abubuwa na zamani. Duka muna da irin wannan. To in ka sa ga scale a halin yanzu a jihar Zamfara, babu abu guda wanda zaka nunawa ka ce eh, wanga ɓangare jihar Zamfara ta cimma gurin da take so akan shi.
Wai mai matsala foundation din ne, wato foundation din ne da matsala, ko waɗanda Allah ya ba damar su mulki jihar ne kila hangen su bai kai ta cewa ita fa jihar ba magana a biya albashi, a yi tituna, a yi mene tsarin shugabanci. Shi shugabanci tsari ne na gina rayuwar al'umma.
Eh, to gaskiya
Kai a naka ra'ayi, matsalar daga foundation ne ko kuma ƙarancin fahimta daga wanda Allah ya ba?
Eh, gaskiya in ka ce foundation, kaga da aka yi jihar Zamfara da abin da muka gada a jihar Sokoto, duk muna bisa ga turba mai kyau. Amma daga lokacin da mulkin demokradiyya ya shigo, ka san ita harkar siyasa tana tafiya da alkawula da buƙatar yin wasu abubuwa don a cimma wasu guri ba na al'umma ba. To wannan al'amari shi yasa sai aka juye daga tahiyar ta gaskiya, sai muka ɗauki harkar ƙarya muka sami ne harkar ƙarya. Idan ana son a ci nasara ga irin waɗannan al'amurra, sai an cire son zuciya wurin ba da mukamai waɗanda za su kawo nasara ga aikin gwamnati, sai an cire son zuciya wurin yin ayyukan da za su inganta tattalin arzikin jiha. Misali, idan za ka ɗauki jihar Zamfara ka auna da wasu jihohi, ka ɗauki misali ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara, za ka tafi ka iske tun daga lokacin da aka fara muka demokrasiya, idan aka zo akwai hierarchy. Abin da muke kokayo ba mu muka kawo shi ba, su Turawan nan tsari ne nasu, kuma mutum ba zai zo ya shirya tsarin shi ya ci nasara ba. Kai da ka aro tsarin shi ka ce za ka mai kuskure ma kuma kana son ka ci nasara, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai ka bi tsarin nan. To jihar Zamfara tana da tsarurruka da wanda ake cewa karin magana wai wanda an kasa shi ya iya. To muddin baka aza mutum ga bigirin da ya kamata ka aza shi ba, to ba za ka cimma inda ke so ka kai ba. Misali, ka gane ko, yanzu in ka tahi yadda ake sa daraktocin finance a jihar Zamfara, sai ka iske wanda adda matakin level na 16 yana nan wai a ce bai da posting, amma dan mai mataki 9 sai a ce wai shi adda darakta finance.
To me yasa?
Siyasar da ta shiga kenan. Kai da daidai mai mataki na 16 ya koya maka aiki ƙarƙashin shi, shi da yake da experience, ya hika karatu, ya hika daɗewa cikin aikin, ya hika sanin aikin, ya zo ya aza ka ga yadda aka yin aikin. Kai saboda siyasa da biyan buƙata wasu an zo an aza ka, saboda haka baka iya ba, iyaka a kawo kuɗi a rabe, shi kenan kuma a ce an ƙare. To duk jiha ko al'ummar da ke irin wannan al'amari ha ba za ci gaba, za ci gaba ba. Idan na baka misali duka a jihar Zamfara, ina gaya maka in ka cire ma'aikatu guda uku, to duk sauran ana tafiyar da su ne akan siyasa, ba akan tsari na administration na jiha ba. Misali, ma'aikatar shari'a. In ka je ma'aikatar shari'a za ka iske ana bi hierarchy na administration, wanda aka gaba shine kuma ana gwargwado a bashi hakkin shi kuma a bi mashi hakkin shi a matsayin ma'aikaci. Ba za ka ana irin wannan ba. In ka tafi ma'aikatar lahiya misali, wurin likitoci, ba za ka samu irin wannan lalacewa ba. Idan ka tafi ma'aikatar ilimi, to some extent ana kamanta, abun ya fara lalacewa, amma shigo wannan kwamishina yanzu, in kana bin abin da suke yi, dan posting da aka fara yi na principals da wasu manyan makarrabai, an kawo gyara wanda kuma shine gyara ne mu muke buƙata a kawo.
Wai ba ka ganin kamar yadda abin da Nasiru Kado yake magana a kai kwana 2 da suka wuce, ita jihar nan an ce ba ta da development plan. Shin development plan yanzu kamar kai ne kana da albashin 20,000, kana da iyali, kuma ka san bukatun gidanka, sannan a ce kai ba ka da wani tsari, kawai abin da ya shigo ma ne a yi shi a lokacin. Shin kana ganin rayuwar za ta yi nasara a haka?
Eh, to na farko dai dole mu Allah godiya da Allah ya ba mu irin su Nasiru da su ga cewa lokaci yayi na su fito su sa kishin jiha kuma su yi magana akan abin da zai ci da jihar Zamfara gaba. In ka lura, duk inda aka fito kusan shekara ɗaya da rabi ba mu samu mutane da suka cire siyasa ba da za su fito su aje wagga jihar mu ce, lokaci yayi, mi ake yi? Idan aka samu sabon gwamnati, abin da ya kamata da ma a yi mata uzuri, a bari a ga mi ta zo da shi, mi za ta yi, a bata lokaci. In lokaci yayi aka ga cewa eh, tana abin da ya kamata, sai a goya mata baya. Amma in aka ga cewa a'a, tafiyan nan da muke ba cewa za ta fidda mu ba, akwai gyara, to sai a fito a gaya ma gwamnati cewa to abubuwa kaza da kaza da ake yi ba bisa ka'ida suke ba, kuma ba za su kai mu inda ake nuhi ba. Saboda ko ba komi, wannan gwamnati Allah ya kawo ta bayan addu'o'in jihar Zamfara, aka tunanin cewa ita ce gwamnatin da ba ta da nauyi, ba ta da kunyan mutane da yawa, tana da dama ta tsaya ta yi abu wanda shine zai kai ciyar Zamfara ga inda ake buƙata. So kaga idan aka shekara guda aka ga tunanin da ake da shi, kila kamar da Nasiru ya magana, ana bangaba ban baya, ka gane ko, Ko kuma To kaga lokaci ne na mutane 'yan jihar Zamfara, kuma irin su Nasiru da mutanen da ba su jibanta ga gwamnati ba, su fito su faɗa ma gwamnatin jihar Zamfara gaskiya na cewa wannan tafiya da ake yi ba ita ce za ta kai mu inda ake nufi ba.
Guda gaba, ta biyu
Akwai gyare-gyare. Misali, idan za a bada, akwai abin da ake ce ma short term, medium term and long term strategies, waɗanda su ne abubuwan da za ka yi yanzu yanzu da kuma na tsakiya da kuma long term solution da za ka sa, wanda shine jiha in ka zata akan wannan za ta ci gaba. Kuma waɗannan sai ka sa tsoron Allah da niyya, sai ka sa accountability da transparency na wajen, bai zama da cewa ba fiya ba favor. Idan za a yi mukami, za a ɗauki cewa wane ne ya cancanta a sa kujerar nan, a ba shi dama ya yi abun da zai ciyar da jihar Zamfara a gaba. Kan nan in ma an sa shi, ba wai dan an saka ba an gama. Haƙƙin gwamnati ne idan ta saka bayan wata 3 ko bayan wata 6 a waiwaya a ga cewa me kake yi. Kan nan kuma ka san shi ita cin nasara ba wai ka sa ma shi wanda ya cancanta ba, ka ba shi dama da resources ya yi abun da shi zai ci nasarar. Irin tambayoyin da ya kamata a wa jami'an gwamnati da gwamnatin jihar Zamfara kenan.
To amma Alhaji Baciri, mafi akasari mutane waɗanda suke masu ra'ayi irin naku suna ganin cewa kuskure ma ne a ta ganin laihin 'yan siyasa, kamar misali gwamna da kwamishinoni da suke shigowa. Dalili, su ainihin ma'aikatan gwamnati da ya kamata a ce sun yi setting agenda ma gwamnati ba su ma da ƙwarewa. Yanzu misali, akwai wani bincike da muka yi recently, muka fahimci cewa kashi 90 cikin 100 na ma'aikatan da aka zo da su daga jihar Sokoto sun yi ritaya. Kenan kashi 90 din yanzu waɗanda aka ƙirƙiri jihar Zamfara da su ne aka ɗauke su aiki. Kuma wani babban naƙasu wanda aka gani daga lokacin da aka ƙirƙiri zuwa jihar Zamfara zuwa yau, yana da wahala kaga ma'aikacin da aka ɗauka a gwamnatance aka tura shi horaswa ko irin wasa a bashi horo domin ya ƙara samun ƙwarewa bisa ga tsari na zamananci ko bisa turbar da ake. Shin kana ganin ta ina ma'aikaci zai iya initiating idan ba a nuna mashi ga a zamanance ga tsarin da ake bi, kuma gwamnati bata horar da shi ba?
Eh, a in ka lura, kamar bayanin da muka yi, muna magana ne akan jihar Zamfara tun daga bakin kirkiro ta kowa yanzu. To kaga ga shikka ce wadda ba za ka ce ka kam wannan gwamnati ita ce ta zo ba.
Ina maganar general.
Eh, generally. So ka gani ko, so abin da muke magana jihar Zamfara, ni na aiki tsawon shekara 2 a 12 a jihar Zamfara. Kan nan kamar da ka faɗa, akwai ma'aikatan da ba su da ma tebur balle kan nan shi magana training na ma'aikata, in ba kamar da na gaya maka ba, ko irin ma'aikatan lafiya, ma'aikatan ilimi, ko su da ake training, zaka iske ba wai gwamnatin jiha ce take ba su kuɗi.
Da kansu suke ƙalubale.
A'a, development partners. Akwai intervention da ake samu ga irin su UNICEF, su wasu agencies da suke shigowa, ko na lahiya ko na ilimi. To mafi yawancin training da ake zuwa, wannan mataimakan su ne suke sa ana yin wannan training. Kan nan kamar yadda ka sani, duk mutumin da ya je shekara 20 a makaranta ya fito, aiki kawai yake, bai sake zuwa ya san ma yanzu menene sabbin hanyoyin dubarun aiki da aka zo da su na zamani, to ya za a iya ciyar da wurin aikin shi gaba?
Wai me wani ofishin head of service?
To.
Ofishin shugaban ma'aikata. Saboda in ka duba yanzu, duk ma'aikatar da za a baiwa CA, da yadda muke samun bayanai, akan cire musu ₦50,000 a zuba a wani asusu. Kuɗin nan ana kiransu kuɗi ne ake tarawa na baiwa ma'aikata horo. Amma yanzu ban tunanin akwai, zan iya tunanin yanzu in ka cire Local Government Service Commission, inda Malami Aliyu yake shugabanta yanzu, da yake shi akwai wani dubara da ya fito da shi na tura ma'aikatan ƙananan hukumomi, daraktoci da mi training, ban tunanin ana kai ma'aikatan jihar Zamfara training yanzu. To shi me amfanin shi? Shi ofishin head of service, ma'aikata, ɗaukan ma'aikata ɗaya aikin shi, bai da haƙƙin ba su horo domin su ƙware su gudanar da aikin gwamnati bisa tsari?
Eto, hakkin gaskiya option ma shugaban ma'aikata ne ya tsara kuma ya bada training. So amma kamar yadda kace, su kansu permanent sakatarorin cikin budget nasu ya kamata su dinga sa kuɗaɗen training na ma'aikata su. Idan ka sa kuɗi ka ce wanga training za ka yi, ga irin training da za ka yi, aka sa shi a cikin budget kuma aka halartar da shi a majalisa, to kaga kana da damar ka tahi ka nemi waɗannan kuɗin kuma a tabbatar da an yi training. Amma tun da na ce maka siyasa ta riga, abun da ake yi a jihar Zamfara mene, wane ne za a sai ma mashin, wani ma'aiko da ma'aikatan da waɗanda ma'aikatan ba mota mashin, mota mashin, ba a tunanin cewa a yi building ɗin capacity na mutane. Abin da nake son fa mutanen jihar Zamfara su fahimta da shi, shi harkar nan ne ba mu Zamfara ba wai wata ƙasa ce ba a wajen Najeriya, muna cikin Najeriya ne. Kan nan a Najeriya ga akwai opportunity da ke cikin jihar Zamfara wanda nan ne in mun ta duba, amma akwai kuma spaces namu a federal government Waɗanda suke su ba za su jira mu ba. Idan ba mu yi training accountant namu ba, ba mu yi training likitoci ba, ba mu yi training injiyoyi ba, lauyoyinmu ba mu sani sun ka iya shari'a ba, ba sa su iya zuwa su yi shari'a a Abuja ba. To ka sani har abada jihar Zamfara muna nan a baya. Waɗannan gaps da ake samu kullum ba za mu iya cika su ba, balle har mu je mu nemo haƙoƙanmu kan nan. Shi yasa za ka ga jihar yanzu an zo an mata lodi, saboda yanzu irin jihar Zamfara in ana promotion fa jihar Zamfara ba a cewa wai bari a je a maka jarabawa kamar aka promotion. Da shekara 3 ta yi ka kawo AFAS a cika a matsa, shi kenan ka to the next level. To in ba Zamfara ba, wace jiha ake yin haka nan? Ko permanent sakatarora, in ban da kwanakin da an ce an yi jarabawa, ban taba jin jihar Zamfara an ce za a yi ba. Kuma kana gani a federal yadda ake yi, ko permanent sakatare ne sai an yi jarabawa ta ƙasa baki ɗai, wanda ya ci shi za a ɗauka. So kaga kamar mu in muka ci ba za mu bi tsarin da federal government take yi da gwamnatin tarayya take yi ba, kenan ba za mu ci moriyar haƙoƙanmu da akwai a waje ba, kan nan jihar mu ba za ta ci gaba ta kai inda muke nuhi. So saboda haka duk sa'ad da aka cire tsari kuma mutane suka zo suka yi shiru, saboda akwai haki na ita gwamnati, akwai haki na su 'yan ƙasa, to kowa sai ya ba da shi gudunmuwa. Idan aka yi abun da bai cancanta ba, ku ne a daidai mu jama'a su fito su ce eh, abu kaza da aka yi ba daidai ba ne, kan nan in an kai kaza shi a daidai, kan nan kuma dole za a sa gwamnati ya abun da ya kamata. Amma duk da zaran da aka yi shiru, aka yi aka ƙyale, aka yi irin abun da 'yan siyasa ke kasan 'yan siyasa cewa suka yi bari a bari ka cika tulunka, misali sai ranar zaɓe in ta zo a lissafa maka cewa ai baka yi kaza ba, saboda haka a zaɓe ka. Amma su 'yan ƙasa waɗanda ke kishin ƙasa yanzu ne a daidai su ce eh, abun nan da ka yi bai kamata ba. Bari in baka misali, a nan jihar Zamfara akwai abubuwa da ake tafiyar da su. Idan amfanin ka samu experience na abu don kai gyara kuma kada ka sake repeating irin wannan mistake da ka yi. Misali ZAFA, daga gwamnatin mai girma Sanata Ahmad Sani Yarima zakkuwa gwamnatin Abdulaziz Yari, an ba mutane basu suka ya kai na biliyan 4 wanda ba su biya ba. To kan nan a yanzu wannan gwamnatin ana tunanin kuma a ɗauki kuɗi a sake ba ZAFA ta raba ma the same mutane da in the same way, kuma ta hanya ba a canza ba. Idan har na baka kuɗi, tun da gwamnati ai ci gaba ce, ka gane ko? To ba a biya ba, sai a tambaye ka me yasa baka biya waccan ba. Yanzu waɗanda zan baka, wani tsari ka zo da shi wanda ya bambanta da wancan da suka raba? Na yadda ba kai ne ka raba ba. To kai da ka zo yanzu, kai da zaka raba naka, ka gwada mini tsarin da ka zo da shi ta yadda yanzu in ka ba da kuɗin kana aika dawo mini da su. Amma ba za mu taɓa repeating the same mistake da muke yi ba, kan nan kuma mu ci a mu muna so mu ci gaba. In ka ɗauki misali a ZASIP ɗin ga project ce mai kyau, kuma gwamna ya zo da tunani mai kyau, amma shi harka na rayuwa ko gwamna shi kaɗai ba zai iya mulkin jihar Zamfara. Akwai haƙoƙa na ma'aikata waɗanda su ake cewa technocrats, sun yi karatu, sun yi aiki shekara da shekaru, suna da experience na waɗannan intervention. Ba za ku zo jihar Zamfara ka ce wai kana ba mutum dubu goma goma ba, baka aza shi ga wani abu wanda zai justify waɗannan 10,000 ba. Idan na baka 10,000, eh, na baka 10,000, amma ka je kai shara, kan nan zan gaya maka wannan wata 6 ne ko shekara guda ne. Idan na baka su bayan shekara guda zan ci daga kuma zan sa wasu don wasu ma su samu. Yanzu misali public works da wanga federal government za ta yi ko ta government za a ɗauki mutum 1,000, mutum 1,000 ɗin nan za a ba su 20,000. In shara za su yi, in mi za su yi, bayan wata 3 za a cire su a ba wasu. To ko ma za ka yi don siyasa ne, ai ka yi samun nasara. Amma ka gwada ma mutum ka bashi kuɗi bai aikin komi, baka taimaki rayuwar shi ba. In ma da cewa an kai a scholarship ce an ka ba mutum ko kuma skill acquisition ma ka tahi kana koyon kanikanci wata 6 za a cire ka a sa wani. Amma ba za ka ba mutum kuɗi ba kawai wai ka tallafa mishi kuma kana ganin cewa wai ka taimaki rayuwar shi. Baka taimaki rayuwar shi ba. Ba mu kare ba, na yi so ka ɗan haƙuri.
Za mu je hutun rabin lokaci.
To alhamdulillah.
Idan muka dawo za mu ci gaba. Ai tattaunawa mu ta awa ɗaya ce. Muna tattaunawa da Bacir Sarkin Fulani Bungudu, ɗaya daga cikin masana sha'anin tattalin arziki, kuma ɗaya daga cikin shugabanni na ƙungiyoyin sa kai da muke da su a nan jihar Zamfara. Kuma muna tattaunawa ne kacokam akan sha'anin shugabanci, tsare-tsare na tattalin arzikin jihar Zamfara da kuma alfanun da suke da su ga da tasiri ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online TV.
To madalla, masu kallon mu, za mu ci gaba da wannan tattaunawa. Kamar yadda na gaya muku, baƙonmu na yau Bacir Sarkin Fulani Bungudu, masani sha'anin tattalin arziki da tsare-tsare, kuma muna tattaunawa ne akan a duba da shekara 23 da ƙirƙirar jihar Zamfara, ina muke akan tsarin shugabanci, a ina jihar Zamfara take a bisa tubali na tsari na ci gaba, da kuma me ya kamata al'umma su yi. A ka ɗauko bayani akan Wata lum'a wadda muke da ita, that is a rashin kwarewa ga ma'aikatan gwamnati, wanda su ya kamata a ce sun baiwa 'yan siyasa alƙibla, sense of direction da bature ke faɗa. To yanzu babban matsala ko kuma me ya kamata a ce gwamnati ta yi? Laifin nan gida biyu ne. Su ma'aikata suna da tasu matsala. Ni har yau ina kallon cewa shugaban ma'aikata yana da haƙƙi na inganta aiki ko lalata aikin gwamnati, saboda ni daga ofishin shi ake abin da ake kira coordination a tabbatar. Yau idan ka dibi quality na ma'aikatan da muke da su a jihar Zamfara, abun akwai tausayi. Wani an ka dube shi an ka ce ma permanent secretary, wani an ka dube shi aka ce ma darakta ne a ministry. A duniyar da in aka ce ka ce ga ma'aikata, da ganin perm sec ko ba a faɗa ba, ka san wannan jigo ne a wurin nan, ga suturar da ya kasawa, da ofishin shi, da motar shi, da kalamun shi na baki, da yadda ma al'umma ke mutunta shi. Wai me yasa a yanzu ba ka iya bambance ma'aikaci dan mataki 7 da permanent secretary in ka gansu?
Eh, to na gaya maka duka wannan abu ya yi ta siyasa ta lalata abubuwa da dama a jihar Zamfara. Idan ka fara su kansu ma'aikatan ko su manyan, ai in ka kula abin tausayi ne. Yanzu misali, shi ofishin shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, ina gaya maka duk Northwest na Najeriya babu ofis da za a cewa abin kunya ga jihar Zamfara a ce wanga ofis shine ofishin shugaban ma'aikata na jihar Zamfara. Ko bai wuce ofishin ɗan zarota na wata local government ba. So kaga su ma'aikata abin kunya ma ne gare su.
Sannan
So to ina kake magana ga permanent secretary? To ina kake magana ga daraktoci? Amma abin da kuma nake so ka gane, a jihar Zamfara in ka ji an ce mutum darakta, wasu principal officers ne, ba su ma kai darakta din ba. Amma Sunan ake suke bayar.
Amma dai an ba su matsayi.
Amma in ka je nomenclature na civil service, zaka cewa ba su kai matsayin da za a kira su directors ba, amma suna in acting capacity. To kuma irin waɗannan abubuwan
To me ke sa acting? Babu ƙwararren ne?
Eh, akwai son zuciya, kuma wasu wuraren babu ƙwararrun. Amma son zuciya Eh, na ce maka ana ɗauka, ko ba gane ba, amma ka san akan samu lokutan da wasu professionals sukan bar wuri su tafi wasu wurare, kan nan ba a samu level da za su yi beating ɗinsu ba.
To ba a ɗaukar aikin gwamnati?
Amma dai gaskiyar magana, akwai gyara a jihar Zamfara, a ma'aikatar, a tsarin aiki na jihar Zamfara. Kan nan idan muka ɗore a haka, muka ki faɗa ma gwamnati gaskiya, to muka ki, saboda shi duk sa'ad da Allah ya baka mulki, mutanen da ke ce maka a aka gyara ba wai makiyanka ba ne, mutane ne da suke son ci gaban ka. Mutanen da ke ce maka a kullun kayi daidai ba shi ba ne. To muddin muka yi shiru muna kallon cewa a'a, a yi kaza ba daidai ba, sai kai shiru don kana ganin cewa kar a tana kana zagin gwamnati ne, ko kuma a wani ne kake ganin cewa shi kake ci huska, to ba haka nan ba ne. Misali yanzu, sa'ad da media naku suka yi ta kiraye-kiraye na a zo a buɗe university ɗin nan, kowa ya san amfanin wannan jami'a ta Mafara da aka asasa, har gwamna ya zo ya ansa, aka je aka buɗe ta. Amma abin da ya bani mamaki, wajen wata 3 ko 4 bayan an buɗe ta, har yanzu ko da su ma'aikatan da aka ce an sa ba su fara ansa albashi ba. To abin da ya yi mun ciwo a jihar Zamfara, sai gashi na gani a media an ce an taho ƙungiya ta Izala an ɗauki naira miliyan 100 an bata don ta je ta university ta ƙashin kanta. So fi sabilillahi, mutanen da suka ba gwamna wannan shawara sun dai zalunci jihar Zamfara, kuma sun zalunci shi mai girma gwamna. Gaskiyar magana kenan, because in kai har malamin addini ne kuma kana kira ga addini, ka san da cewa kai dan jihar Zamfara ne, kuma ka san jami'ar jihar Zamfara ga lalurar take ciki, ka tafi ka anshi miliyan 100 don biyan buƙatar wasu 'yan kalilan mutane, sai ka gaya mai girma gwamna, eh, miliyan 100 nan mun gode, amma ka ba mu hara 50, ka fara ba mu 50, bayan wata 6 sai ka cika mana. Ka nuna kishinka a jihar Zamfara. So irin abubuwan da a daidai mu fito mu gayi kenan, ba laifi ba ne dan ka taimaka ma wani, amma zaka bar lalura ka ne ka je ka lalura wani. Wannan fa jami'ar jihar Zamfara aka ce, kannan jami'an nan baka san iya alfanun da za ta jawo ba, daga tallafi daga irin su ETF da wasu abun nan da mutane abinci, amma ka ki bata kuɗi ka ce ka ba wasu 'yan kalilan mutane. So irin manyan kurakuran da muke yi a jihar Zamfara, kan nan shugabanninmu da sun sani, sun san ba daidai ake ba, amma saboda bukatunsu na siyasa ba za su so su faɗa mai girma gwamna na cewa wannan abun da kai ba daidai ba ne. Saboda mi? Ana jiran ran da za a zo a ce a tara mai guda 12, a ce sharuɗan faɗuwa sun tashi. Maimako kuma 'ya'yan jihar Zamfara ne abun yake cutarwa, kuma mu ne muke a baya, kuma shine sanadiyar waɗanga kashe-kashe da rashin zama lafiya da rashin tattalin arzikin da muke magana ba zai taɓa shigowa jihar Zamfara
To wai na ina so mu ɗora, Nasiru Kado nan, ka yi aiki a hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara.
Kuma ina ji daga tattauna da mun kai ya yi highlighting matsaloli cewa kusan in ce shi yana mai ra'ayin cewa in ka cire kuɗaɗe na haraji da ake cire wa ma'aikata cikin albashi fiye kusan kashi a wayannan subheads ɗin guda takwas ko tara wayanda ya kamata a ce ita hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara tana twatsa domin tara kuɗaɗe, kusan ma ba a samun komai. Kuma ya ta'allaka wannan abun akan rashin hoɓɓasa ko kuma lalaci na ita hukumar tara kuɗaɗen shiga. Wai kai da kai aiki wurin, wai a ina kake ganin matsala? Me yasa abun ya zama kamar wani al'ada? Tun da Abdulaziz ya hau mulki 2011 ba mu taɓa wuce biliyan 3 ba.
To, kamar yadda ka sani dai, yanzu kusan shekara ta 5 da na ba aiki da revenue. To, duka bayanin da zan basuwa na kamin in ba aiki ne a revenue. Abu da na sani, an yi lokacin da hukumar tara haraji ta jihar Zamfara daga Sokoto, daga Kebbi, ana zakuwa a nemi shawarwari gare mu ta yadda za su yi su inganta harajinsu. To amma daga baya gaskiya abubuwan su lalace. Kamar yadda ya faɗi, eh, gaskiya ne, kusan kashi 70 na harajin da ake samu daga PAYE ake samun shi. Other sectors ɗin ba su performing, kuma akwai dalilai da dama da yasa ba su performing.
Me dalilan? Kila don amfanin masu kallon mu.
Cikin dalilan akwai political will na ita gwamnati, tunda mun yi lokaci a lokacin gwamnatin Eh, lokacin gwamnatin Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, FMC ga lokacin tana Federal Medical Center tana nan ciki, sun rubuta takarda, aka ba su dama na cewa su ba su ce ba su biyan PAYE a wannan lokacin, aka ce ka su biya.
Yunkuri.
Kan nan yanzu in ka ɗauka jihar Zamfara, ai ba wani magic ba ne, kamar yadda Malam Nasiru ya faɗa. Idan ana son a samu kuɗi, tsakanin mota da mashin guda nawa yanzu abba su da takardu, mutane nawa abba su biyan development levy, ga hanyoyin samun kuɗin nan. Kuma su ma'aikatan da yawansu sun sani, in ba 'yan cancan da aka samu yanzu ba, na cewa in ka lura ma'aikatar ta samu matsaloli kwanakin nan, da matsalolin da aka samu, ma'aikatar revenue ba irin sauran, is a professional organization, ba ma'aikata bace wanda zaka ɗauki mutum dan ya je ya hito daga university ka je ka aje shi ka ce yau ya fara maka aikin revenue. Duka yawancin sai ka zo an koya maka aikin, kuma sai ka je an yi training. To irin wanga reshufflement da ita hajiya ta yi, an cire mutanen da aka yi training wanda gwamnati ta kashe kuɗi a hannunsu, ita hukumar revenue ta ƙasa ta kai su sun yi training, amma duka an tsame su, an ce ba buƙatar aikinsu. To wannan kaga ba ƙaramar illa zai kawo ga tattara kuɗin haraji a jihar Zamfara ba. Mutane ne waɗanda suke suna da experience. In mutum ya yi laifi, akwai ƙa'idoji na civil service, sai a mishi hukunci, amma da yawansu ana buƙatar su a wannan ma'aikatar domin su ba da ilimin da suka samu ga experience nasu ga waɗanda ke tasowa yanzu, saboda waɗanda aka zare yanzu su ne ainihin shugabannin waɗanda su aka koya ma aikin.
da kuma
To idan ka ɗauke su, za ka iske cewa abin da ka bari babu.
Wai ta ɗauki wasu sababbi ne ita shugabar?
Amma Eh, bayan tunanin ta ɗauka ba, ita tunanin ta cewa sun yawa. To in ba aikin sun yawa, amma yana son aikin ba su yawa ba, shi a gaskiyar magana. In za a yi aikin na revenue, ba su yawa ba, amma tun da ba aikin ake yi ba, to ba su yawa ba. Inda kawai na zama abin da Alhaji Nasiru Yahaya Kado inda yake cewa ya ba da shawarar na cewa shi wannan subhead na PAYE a cire shi a kai shi wani ɓangare daban wanda kamar ma su 'yan revenue babu wata gudunmuwa da suke ba da.
Eh, shi a nashi mahanga shi zai sa ita revenue ta Idan
Sai a gane cewa me take yi. Eh, to abun da ka san shi kila ya dake hangen abun daban. Ina tabbatar maka cewa kusan shekara 12 da ne ake da revenue, to shekara kusan 10 duka a PAYE department na yi shi. To kuma a PAYE department ɗin nan, kamar misali yanzu ka aje duka waɗanga na'urorin ne, sai ka tafiya ka sai ka ce kawai su baka result, ba zai taɓa yiwuwa ba. A jiha ma idan baka je ka bi ba, to ba za a biya ko PAYE ba za a biya ba.
To amma ka fahimci wa Alhaji Nasiru, shi yana tunanin idan aka yi haka, ai yanzu kila yanzu idan ka san kana so ka ci tuwon shinkafa, amma ka san akwai Indomie da kwakwa idan ka isko, to kana iya cin ta as an option.
Ai wannan to.
Misali, So amma idan ka san cewa in ba tuwon shinkafa ba Indomie, so dole ka bi hanyar da za ka bi ka samu tuwo. Yanzu abin da yake cewa sanin akwai PAYE duk wata ana samun miliyan 200 zuwa miliyan 300 da aka remitting, shi zai sa su ga sun zama kusan reluctant, in ji bature.
Gaskiya ne.
Amma yanzu da an san cewa ok, wanga abun ai abin da yake bayani, shi PAYE in ka ga babu shi ba albashi, to wannan kusan ma
Shi ne yake ce maka akwai gyara.
To
Saboda ina ga maka shi PAYE ma, ko ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara da yau zaka je ka mata tax audit ne, ba ta biyan PAYE da ya kamata ta biya a wata.
Ma'aikatar kuɗi ba?
Ma'aikatar kuɗi in zaka je ka mata tax audit a yau, ba ta biyan PAYE da ya kamata ta biya na jiha.
Da muka wannan aikin, mun yi a local government, mun yi a ma'aikatu na jiha, kuma mun fara a ma'aikatu na federal government waɗanda suke, kai ka sani, ana retire, ana promotion, ana ɗaukar sabbin ma'aikata. In banda wannan IPPS da ana manual ɗin nan, sai da muka yi tabin ma'aikatu na jiha, muna musu tax, muna assessment, muna tax audit da mutanen su a zauna, ba su yadda ba, sun yadda da university ɗinku da FCET, duk sai da muka ta zama da su, aka yi ta aiki, sai sun dawo cewa eh, sun yadda ga abin da adadai su biya, ga bashin da aka biya su, kan sai a zo a sa. So ba na ci maka abin da nasu ke magana ba daidai ba ne, amma shi aikin PAYE ma wanda yake nan ne ake samun bulk din, in ka ce ka ajiye shi dai, abin da za a samu to daga 70% din sai ya kuma 40%. So ma'aikatan revenue su ne adda hakkin su ta yi su gane cewa university mutane nawa ne, skill nawa suke, a yi tax audit a gani. Yanzu haka ina gaya maka, na sani cikin report ɗin da na kawo. Misali yanzu ni sa'ad da ni aiki, ni ne nake kula da ansar revenue na jihar Zamfara wanda yake Abuja da Lagos. Idan ban je ba, ba a samun kuɗin. Daga shekara 5 da na ba aikin zakkuwa yanzu, ina gaya maka jihar Zamfara ta yi hasara kuɗi sun yi miliyan 70 ko 80.
Miliyan 70?
Eh, dole ne, tun da ayan baka ji ba, na gaya maka ba wanda ta ɗauka kuɗi ya kawo maka sai ka tafi. Amma kusan shekara 10 yanzu, sai Disamba ɗin ga wani daraktan su ya zo roƙe ni, tun da ai guda biyu ne, ba a neme ka ba, ba a nemi shara ba, a sa ka ba, to ni ne zaka ji? Ya ce mene? Ce to ya ni ce to tun da ba a neme ni ba, amma tun da har yanzu kai ka ce kana son a gwada muku yadda ake yi, to ka ji yadda za a yi, ga inda za a je, kuma za a je a samu. To in kai ka ɗauki cewa ma ana samun miliyan 7 7 ga shekara, in kai so 10, miliyan 70 kenan. Kenan jihar Zamfara ta yi hasarar miliyan 70. To kuma shine muke cewa abin da ke gaban gwamnatin jihar Zamfara, a yi training ɗin 'yan ƙasa. Yanzu ni in ba ɗan jihar Zamfara ba ne, wane ne wanda zai aiki ya tahi baka bashi kuɗin bai zo ya gwada maka cewa ga hayar da zaka yi, bayan ya san zaka anso miliyan 70, ko cewa ka bashi 10% kamin ya tahi sai ka bashi, ko in yadda kawo kuɗin dole sai ka bashi? So shi yasa muke so a sa 'yan ƙasa su iya aikin. In suka iya aikin, akwai wanda kishin ƙasa zai toso masu, kuma dole su tsaya su wa su aiki. So saboda haka abin da Nasiru ke magana gaskiya ne, akwai lumoyi a harkar revenue, amma ita gwamnati sai ta sa political will. Kan nan ita hukumar jihar haraji ta wuce hukumar da za a cewa a batta ita kadai ba a yi mata board members ba. Dole sai an
Ba ta to ba tana chairman ba?
Ai chairman executive chairman ne. Kamata ya kana da part time board members waɗanda suke suna da experience a revenue, kuma su independent suke, ba ƙarƙashin executive chairman za su zama ba. Idan ka kawo su, za su zo ko da part time, su zo ga wata su ga me aka yi, kuma su ba da shawara me ya kamata. In bai yi ba, suna da direct access to the sakataren gwamnati ko gwamna, sai su ga mai cewa gwamna, in kana son abin ga yayi, ga abin da za a yi, ka ba board din ga executive secretary, ka ba su management din, ka ba su kaza, ka ba su, kai musu kaza, ka ba su dama su yi kaza, su yi kaza, sai a ci nasara. Amma inda ƙarshen ta ita ƙarƙashin kwamishina take, yaushe ta ga kwamishina har ta ga sakataren gwamnati, har ta je ta ga gwamna?
Ina ji yanzu ƙarƙashin ofishin
Autonomy suke, suna akwai autonomy din, ka gane ko? To amma in ka ce ka sai kai ka sa amfanin board members tunda university ai kuna da su, so kamata ya ce akwai board na season mutanen revenue waɗanda za su zo su zauna su ga cewa me ake yi. Kan nan kuma su suna da dama su tai su kai ma gwamna cewa to ga lumo'in da akwai, kan nan in an kai kaza ga nasarar da za a ci. Amma muddin ka batta yadda take haka, to kamar yadda kace, ba za a samu nasarar da ake buƙata a irin wannan wuraren ba.
Masu kallon mu, kuna jin dai tattaunawa da muke da Bacir Sarkin Fulani Bungudu akan sha'anin tattalin arziki da tsare-tsare na jihar Zamfara. Wannan, kamar yadda naka gaya muku, wani nauyi ne ita wannan tasha ta ɗaukar makanta na ƙoƙarin zaƙulo matsaloli da kuma hanyoyin da za a bi a walwale su domin kawo sauyi ga sha'anin tattalin arziki da tsare-tsare, shugabanci da kuma ci gaban al'ummar jihar Zamfara. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu shiga kashi na ƙarshe na wannan tattaunawa masu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online TV.
Masu kallon mu, barka da dawowa a cikin wannan tattaunawa. Muna tare da hukumomin karɓi bakuncin Bacir Sarkin Fulani Bungudu, masani sha'anin tattalin arziki, a ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin sa da muke da su a jihar Zamfara. A yanzu ina so in yi ma wata tambaya: me dangantakar bashi da gwamnatota suke ci? In ka duba tun daga lokacin gwamnatin distinguished Senator Ahmad Sani Yarima, gwamnatin Mamuda, gwamnatin Abdulaziz da ma wannan da ake ciki, zaka ga ana ta ƙorafi na cewa basussukan da ake ci da sunan jihar Zamfara sun yi yawa. Shin baka ganin kasawa ita hukumar tara kuɗaɗen shiga ke sa gwamnati tun da ba ta da wata mahita sai ta koma cin bashi? Shin ina so in koma jefa ma irin tambayar da jefa ma Nasiru, akwai za a mulki gwamnatin jihar?
Eh, maganar bashin nan, kamar da ka sani, Wani dalilin da yasa haka mutane suke koke-koke akan bashin, saboda da an ga ayyukan da ma an kai da bashin, ai da ba za a yi magana ba. Shi bashi, duk sanda za a ci bashi.
Alhaji Nasiru yana magana kuskure ne ga gwamnati ta ci bashin Commercial bank ta yi ayyuka.
na commercial bank, okay, to. Gaskiya ga tsari na tattalin arziki, ina gaya maka gaskiya, shi commercial bank ba a yi shi, wannan bank loan ba a yi shi don capital project ba, kamar da kaji Malam Nasiru ya yi bayani kan nan. Kuskure ne ga kowace irin jiha ko ma mutum shi as an individual ka ɗauki bashin banki yanzu ka ce ka ɗinka sutura ko ka ce ka yi layya da shi. Kada ya ɗauka bashin banki ka ce ka gina gida, amma ba za ka ɗauki bashin banki ba ka ce ka yi sutura. To haka gwamnati ba za ta zo ta ce ta ɗauki bashin banki ba ta je ta yi capital project, saboda su interest ɗinsu ko da yaushe tafiya yake, kamar nasu ya bayani. Saboda haka jihar Zamfara babban kuskure ne kan nan. Kamar da kake magana, idan akwai tsari ingantacce, ba za mu zama kullum muna ta cin irin waɗannan miyagun basussukan ba, waɗanda shi kasa duk sa'ad da muka waye gari abin da zai zakuwa daga Abuja ana jira ne gano. Ita kuma Board of Internal Revenue, na gaya maka, ba za ta iya tara kuɗin da zai shi jihar Zamfara, amma abun cikin dalilan da ya sa revenue ba ta iya aikin, ka haɗa ta da jihar Kaduna misali. Yanzu rago nawa gwamnatin jihar Kaduna ta raba ga sallaga?
Ko guda ni ba.
So saboda haka yanzu na zo ni ne gwamna, na zo na baka rago, kana na ce Malam Sani shi ya biya haraji. Moral thinking naka ya za? So akwai abubuwan da muke Zamfara waɗanda ba za su bari ma mu an sha haraji ba. Ka ɗauki mota ta miliyan 5 ka ba wanga, ka sai ma waɗanga raguna, ka sai ma waɗanga bubuwan shi, kana ka ce shi wanga ya zo ya biya haraji wanda baka ba komai ba. So inda jihar Zamfara akwai gyara. So saboda haka kuma mu ne yan jihar Zamfara za mu yi waɗannan gyaran, ba kuma muna cewa a wannan wanta kawo su ba, a'a, shikka ce wadda aka wa jihar Zamfara, wadda kuma mu ne za mu haɗu mu gyara ta. Yanzu competition aka yi na ba da raguna, competition aka yi na ba da turamen sallah a jihar Zamfara. To ya za a yi jihar Zamfara ta ci gaba, eh?
So yanzu me ya dangantaka wannan ga taɓarɓarewar tsaro? Saboda idan babu tsari, to za ka ga matsaloli na rashin bin doka da oda.
Ai rashin tsarin shi yasa muke a baya, saboda yanzu in ka duba, idan akwai tsari a jihar Zamfara, yanzu cikin corona ake, wata kusan 5 ba aiki, makarantunmu suna rufe. In akwai tsari mai kyau, yanzu ne addade mu sheƙa da gudu, duk makarantunmu na secondary school da primary school, an ba da primary school gyara, to secondary school sai mu gyara su, ko da za su dawowa an riga an gama gyara. To amma tunda babu tsari, babu planning, babu priority wurin menene amfani ga jama'a wanda za a yi, to yanzu sai yaran sun dawo makaranta, sai kuma a ce an ba da kwangel azuzuwa. Bayan ga shekarar gaba ɗaya ta lalace ba a yi komi ba, kan nan sa'ad da za su dawowa kuma sai a za a fara gyara azuzuwa. To saboda haka ita jihar Zamfara abubuwan da muke yi dai akwai gyare-gyare, ba wai gyara ba. Eh, saboda
To yanzu in ka lura, wani wuri da ya kamata a ce mun yi magana a kai shine yan gudun hijirar nan waɗanda ibtila'in kashe-kashen nan ya sa suka aka raba su da gidajensu, wasu an kona gidajen, wasu tsoron su kuma a kashe su ya sa sun kasa koma. Kan in ka lura, duk jihohin da suke da irin wannan matsalar, jihar Zamfara ɗaya ne ba mu da wani takamaiman tsari na yadda za mu inganta rayuwar waɗannan mutanen, ya zama maimakon su ma frustration ya sa su zama 'yan ta'addan, a'a, a aza su bisa wata turba da rayuwarsu ba za ta lalace ba.
To Eh, ai kaga wata area ce wadda mu mun yi aiki kuma mun yi ta kiraye-kiraye akan ta.
Me ya kamata a yi?
A tunanin kowa, wa gwamnati da ta zo, idan akwai aiki na biyu da za ta fara, dan saboda mi in ka ba da security kan nan su na sai ka zo. To ka san ita position na wannan gwamnati shine tsaro, tsaro, tsaro. To in kana inganta tsaro, to waɗannan da suka samu ibtilaƙin nan su ne su kuma za ka zo ka ya zama na cewa ita ce ministry ta biyu wadda za a ba priority, kana a samu mutanen da suka cancanta a sasu. To tashin farko yanzu misali zan baka, lokacin da aka kafa wannan gwamnati ba ta yi wata ɗaya ba, yayana ya yi ambassador na Saudi Arabia, ya kira ni ya ce mini ya yi magana Saudi Arabia suna da wani fund wanda suke bada tallafi, kuma suna so su kawo tallafi a jihar Zamfara. Kuma ya magana da mai girma gwamna in tafi wannan ma'aikatar ta ZEMA wadda ke ba tallafin nan, a samo data ta tallafin da za a mi Zamfara ke buƙata wadda za a kai ma Saudi Arabia su ba Zamfara kuɗi. Na tafi na samu daraktocin, na samu mutumin da yake shugaban wurin nan a wurin nan. Amma ina gama gaskiya, abun da ya fara tambaya ta cewa wasu ma sun zo leƙen asiri ne saboda an samu sabon domin an shi mai kujera. Na dube shi na ga mai, na ce, "Malam, a matsayinka na malami, to bai kamata ka dubi huska ta kama irin waɗannan kalamai ba, don in Allah ya ƙara abincin ka nan wurin ba wani wanda ya sai canza ka." To amma kuskuren da aka samu, wannan hukumar da daidai a ɗauko a samu ƙwararren mutum wanda ya iya waɗannan ayyukan na tallafi a sa, Saboda ina gaya maka gaskiya, idan aka bata muhimmanci, wallahi da yanzu ina ga maka fiye da biliyan 20 ko 30 sun shigo jihar Zamfara na tallafi daban-daban. Saboda abin da aka sani ba, a fannin ba da tallafi ga 'yan gudun hijira a Sokoto, Kebbi, Zamfara, to Zamfara na daga cikin jihohi da Allah ya albarkata da mutane da suke da hanyoyi da za su kawo tallafi. Misali UN, in ka ɗauki UN mission a Najeriya, in kuɗaɗe ne ake ba su na duniya, kuma Najeriya aka kawo su. Kannan su UN an ba su dama su ta kowace jihar su ga dama inda aka yi meeting ka'idojin su su yi. Idan jihar Zamfara ta yi keen in, walillahi alhamdu. In ma ba ta yi ba, kuɗi ne aka kawo a Najeriya aiki, za a ɗauke su a kai jihohin da ba su da ma irin matsalolin da Zamfara take da su.
Kuma su su amfana.
Kuma muna da mutumin uncle ɗina Alhaji Musa Ahmad Bungudu, sai da ya zo ya yi magana da country director na UN, ya yi aiki ƙarƙashin Musa Ahmad, ya ce masa, "Zamfara mi take buƙata? Ku je ku kawo." Amma jihar Zamfara ta kasa mika bukatata. Saudi Arabia ta nema, Zamfara bata nuna ba. UN a Nigeria mission ta nemi a buƙata. Muna da mutane irin su Abdullahi Mai Wada, Abdullahi Mai Wada, jikaran Gusau, yanzu jihar Jigawa ta anshe shi, Zamfara na kallo. Inda an ka baya, Sokoto ta anshe shi. Muna da irin Liman wanda yake yaya ne ga wannan chairman na jam'iyyar APC. Adamawa suka anshe shi, ya kai ma Adamawa kuɗi sun fi biliyan 10. Duka waɗanda 'yan jihar Zamfara ne. Akwai Nasiru Ruwan Ɗoruwa, duka country directors ne a Najeriya, duka 'yan jihar Zamfara ne. So muna da opportunities da mutane da ambasadodi da manyan mutanen da ko sunan su ka ka faɗi a irin waɗannan organization, wallahi za a ba Zamfara tallafi. Amma ina muke missing gap ɗin? Ba mu amfani da waɗannan mutanen da Allah ya ba mu, mu jawo su.
Komi Siyasa.
Komi an sa siyasa. Shi ne ce maka a ɗauki mutumin da bai cancanta ba a aza shi ga wuri, kuma shi ba zai nemi waɗanda suka iya abin, suka san abin, su zo su aza shi ga yadda za Zamfara ta ci nasara ba. Nan ina biliyan 10 da Sanata Marawa ya je sa aka yi?
Na'am.
Zamfara ta yi sana. So saboda haka
Wai me matsalar kasa ansa kuɗin?
Saboda ba mu da tsari. Su gwamnatin tarayya da irin waɗannan development partners, ba kuɗi ba ne da zaka zo kawai ka buɗe asusu a saka maka. Sai ka faɗa masu menene za ka yi da kuɗin, nawa za ka kashe ga gidaje, nawa za ka kashe a makaranta, nawa za ka kashe a asibiti, nawa za ka kashe a wurin cin abinci, a tufafi, nawa za ka kashe, mutane nawa ne, mata nawa ne, yara nawa ne, shekarar su nawa, mi za ka yi masu. Sai ka ba su comprehensive, kuma sun ga cewa abun nan wace hanya za ka kashe su, ya za ka yi da kuɗi. So ba kuɗi ba ne kawai da an ci maka ga sunan kawai ka je ka ansa, kamar allocation da ake asuwa ga wata a zuwa kashe. So jihar Zamfara muna da dama, kuma muna da damar da za mu gyarawa. In Allah ya kaddara su shugabannin suka ga lokaci yayi na su dawo su abin da ya kamata, muna da mutanen da za su ciyar da Zamfara a gaba.
Na. To yanzu me mafita?
Eh, to mafita ai duk sa'ad da
Abinda yasa nace mafita shine, na ɗaya dai, matsalin kai magana tsari. Ka nan magana ce ta gwamnati. Mun san shekaran jiya Zailani Bappa a nan wurin ya ce akwai ma'aikata kacokam da aka kirkiro, wadda yana ji ɗan garin ku aka ba shugabancinta akan harkar strategy. Bayan wannan muna da hukumar ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare. To amma duk da haka, waɗannan bayanan da muka ji, kaga dai ya nuna cewa har yanzu tsarin nan babu shi. To yanzu me ya kamata a ce gwamnati ta yi?
Eh, to
Na yi imani a lokacin da muke za mu sa wannan abun, mai daraja gwamna da waɗanda suka isa ganin shi za su kalli wannan abu. Me ya kamata a yi? Saboda waɗannan bayanan da ka yi da hasarorin da jihar Zamfara ta yi, ya ishi a ce ma mun raba kanmu da bashin banki, mun samu tallafi domin mu taimaki al'umma.
Eh, ai duk sa'ad da aka aza tahiya bisa ga hanyar da aka ga cewa kila an auna kuma ba a ci nasara gare ta, kuma har yanzu aka samu wasu da suka ɗaukan marasa su gaya maka cewa eh, wannan abun ba daidai yake ba, to sai a zo a kira mutane, stakeholders ake kirawa, a kira su: kai da kake da area a wuri kaza, wani hanya za ku bi a taimaka a ci nasara ga wuri kaza? Kan nan ma'aikatan da aka ga cewa suna abin da bai kamata ba, ƙarshen gwamnati suke, sai a ɗaukan musu mataki, a sa mutanen da suka iya aikin nan, kuma a sa a yi aikin nan, sai a ci nasara. Lalacewa ce mu a jihar Zamfara a ce kullun kamar abin da ya faru a gwamnatin da ta gabata kenan. Jihar Zamfara ana gani daɗa ko an ba su shawara ko ba, sai da abun ya kai muka zama abin dariya a Najeriya. To yanzu in an ka waye gari haka nan za mu ƙare, sai lokaci ya ƙure da gyaran bai yiwuwa. Ai ko tuba akwai lokacin tuba. So in aka kai fagen da gyaran bai yiwuwa, kan nan a koma ana cewa ai da ma mun faɗa muku, ai ba su iyawa. To mu Zamfara kullum haka nan za mu tsaya, sai mu ce ai ba mu iyawa, ai mu ne, sai mu ba. Amma in aka ba da shawara a saurara, ba wai ba a son shugabannin ba ne, ba an ce a'a dole sai kasawa ne ba. Ka kira mutane ka ba su dama.
Sai su je sai su yi. Lokacin da aka yi da wannan ZASIP, na je na samu shi mai girma Tambarin Gusau, da na yi ta ƙoƙari in samu wane ne zan ba ya kai ma gwamna proposal yadda za a yi developing wannan ZASIP program. Na kai ma mai girma Dan Madamin Maradun, na kai ma shi Tambarin Gusau da aka sa su shine aka ce PRO na wannan. Na kai mai concept, na ce ga rubutun da na yi akan wannan ZASIP, ba na ce a sa na cikin kwamiti ba, ba na ce ni zan yi ba, amma ku duba, idan kun ga abin da zai amfani jihar Zamfara, to ku ɗauka ku yi amfani. Mu ci gaban jihar Zamfara shine a wurinmu. Ina gaya maka, tun da muke magana na har yau, ni ne na kira shi ma su ina tambaya su cewa me ake ciki, har kai bai ɗauka waya ta kan da sai na ja layi. To saboda haka, ko mun so ko mun ƙi, jihar mu ce, kuma sai mun yi haƙuri, sai mun ci gaba da fitowa muna ba da shawarwarin. Akwai lokacin da za a samu shugabannin da za su saurara kuma za su yi amfani da shawarwarin kanan jihar Zamfara kuma za ta ci gaba insha Allah.
Masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan shiri, tattaunawa ta tsawon awa 1 da muka yi da bakon namu Bacir Sarkin Fulani Bungudu a kan wannan muhimmin batu. Kuma kamar yadda muka faɗa muku, wannan maganar tattaunawa ga sha'anin tsarin shugabanci, tattalin arziki da tsare-tsare, ba wai muna sa ran duk lokacin da Allah ya bashi dama za mu koma ɗaukar wani ɓangare domin mu ci gaba da faɗakar da gwamnati da kuma waɗanda suke riƙe da madafun iko akan abubuwan da ya kamata su yi na sauke amana da nauyin da Allah ya aza musu domin ciyar da al'ummar jihar Zamfara a gaba. Alhaji Bashir, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin.
Assalamu alaikum.
A madadin wanda suka saka hannu domin ganin akwata wannan shirin ya zo akwatin na talabijin ɗinku, ni Anas Sani Anka nake ce muku masu salam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.